Na ba da wannan misali ne akan Najeriya. Wannan ƙasar tamu tana cikin ƙasashen da aka fi musu tsammanin cewa za su ƙere kowa a duniya wajen ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin siyasa da ƙarfin zaman lafiya da ƙarfin gogayya da kowace ƙasa a ɓangaren ilimi da kimiyya da fasaha. Lokacin da aka ba wa Najeriya 'yancin kai a 1960, ana projecting cewa Najeriya in aka bata shekara 10 kaɗai sai ta kamo ƙasashen Turai. Shekara 10 daga 60 zuwa 70. Najeriya baya take yi, baya take yi, baya take har yau. To amsa a wurinmu, mafita a wurinmu ita ce, Allah ba zai zo haka kawai ya canza Najeriya don kansa ba. Wallahi sai 'yan Najeriya sun canza. Abubuwa da yawa na arziki da zaka je ka gani a wata ƙasa a duniya, sai ka samu da Najeriya ta riga ta fara wannan abun arzikin.